Kasashen Afirka. Shirin za ku cewa a Najeriya kotu ta yanke hukuncin kisa kan wasu da aka samu da laifin kashe wata ƙaramar yarinya a Kano mai suna Hanifa. Ga abin da mahaifin Hanifa ke cewa.
Allah ya saka kowa da alkhairi. Shi dama daga Allah ne. Allah riga ya hukunci sa tun kafin a zo kotu. To babu zan ce kotu sai godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dama tun daga ranar farko har zuwa ban taba tunanin cewa ba za a mana adalci ba. To Allah ya tabbatar an yi adalci, babu zan cewa jama'a sai godiya.
Gwamnatin jihar Nasarawa a Najeriya ta ce hare-haren da ake kaiwa a Abuja makwabciyarsu ita sa suka rufe makarantun jihar.
Kuma ɓangaren da muke makwabtaka da ita birnin tarayya wuri ne wanda a gaskiya a baya an ɗan samu ɗan damuwa da batun tsaro a ciki, shi yasa kullum hankalinmu yake kan wannan wurare don mu tabbata an samu zaman lafiya.
A Najeriya, Majalisar Dattijan Kasar ta yanke shawarar gayyatar shugaban babban bankin ƙasar don yi mata bayani kan abin da ya sa darajar naira ke ci gaba da faɗuwa. Masana tattalin arziki na cewa abin da ban tsoro.
Najeriya ta kama hanyar da Zimbabwe ta kama. A cikin sati 2 yanzu naira ta rage daraja da gurin naira 100, dala ta tashi da gurin naira 100 a cikin abin da bai fi sati 1 ko sati 2 ba.
Fadar White House ta ce shugaba Biden na tattaunawa da takwaransa na China Xi Jinping yanzu haka. To kafin mu je ga waɗannan rahotannin da ma wasu, baran haɗa ku da Umaima Sani Abdulmumin wadda za ta karanta cikakkun labaran duniya daga Abuja.
Fadar White House ta ce shugaba Biden na tattaunawa da takwaransa na China Xi Jinping yanzu haka. Wata sanarwa da suka fitar na cewa wannan shine karo na biyar da shugabannin biyu ke ganawa tun bayan hawan mulkin shugaba Biden.
Well, of course, the two men are going to be speaking about Ukraine. The United States is.
Wakiliyar BBC ta ce ana sa ran tattaunawar ta ƙunshi mamayar Rasha a Ukraine da Rashar har yanzu ba ta yi Allah wadai ba, da batun gasar ƙarfin tattalin arziki da zaman tsamin da ake yanzu haka tsakanin gwamnatin Amurka da ta China kan Taiwan. Alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ta sake tsanani tun lokacin da shugabar majalisar wakilai Nancy Pelosi ta furta cewa tana duba yiwuwar kai ziyara Taiwan, matsayin da China ta yi Allah wadai da shi. Hukumar leƙen asiri ta Birtaniya ta ce dakarun Ukraine sun ci ƙarfin na Rasha da suka mamaye birnin Kherson da ke kudancin Ukraine, abin da ya jefa dubban dakaru da Rasha ta jibge a kusa da kogin Dnipro cikin tsaka mai wuya. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ita kuma na cewa sojojin Ukraine sun yi amfani da makaman atilari wajen lalata gadoji akalla uku da za a amfani da su wajen shiga Dnipro. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce yanzu haka an tura sojoji cikin gaggawa gabashi domin kare Kherson, matakin da zai hana shugaba Putin na Rasha cimma burinsa na ƙwace Donbass baki ɗaya.
Звичайно, всі вони будуть відбудовані, але вже нам.
Zelensky ke ne yake cewa za mu karya lagonsu, za mu sake gina ƙasar mu, mun yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa ba su samu damar komai ba a ƙasar mu. Gwamnatin China ta ƙudiri aniyar tallafawa ɓangaren masu sana'ar gine-gine da ke neman durƙushewa sakamakon matsalolin kuɗi, a wani yunƙuri na tabbatar da cewa sun kammala gidajen da suka riga suka sayar. Gwamnatin na wannan alkawari ne sakamakon wagegen gibi da aka samu na kuɗi, kasancewa mutanen da suka karɓi bashin gidaje ba sa biya, musamman talakawa a faɗin ƙasar ta China.
In a brief statement, the Politburo promised to stabilize.
Wakiliyar BBC ta ce a wata takaitacciyar sanarwa da gwamnati ta fitar ta alkawarta farfaɗo da fannin gine-gine. Babu dai cikakkun bayanai game da kuɗin tallafin, sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da masana tattalin arziki ke shawartar gwamnati da ta guji bayar da kuɗi ga masu harkar gine-gine, saboda wasunsu suna daga cikin waɗanda suka fi taurin bashi a duniya. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce bata samu wasu shaidu kawo yanzu da ke tabbatar da cewa jami'anta na wanzar da zaman lafiya sun yi harbi kan fararen hula a lokacin wata zanga-zangar nuna adawa da ayyukansu ta kwanaki 3 a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sama da mutane 20, ciki har da jami'an wanzar da zaman lafiya uku, suka mutu a yankuna da birane da dama da jami'an majalisar ke da sansani. Mataimakin wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya ce an tura tawagar bincike domin taimakawa mahukuntan Congo nazartar harsashen da aka kashe fararen hula da su a Goma da kuma Butembo. Kasim Dieng ya ce binciken farko ya nuna cewa jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya Sun yi ƙoƙarin yin taka tsantsan a lokacin da masu zanga-zangar suka farwa sansaninsu da ƙona ababen hawa da fasa rumbunan, wato rumbunan abinci. Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun shigar da ƙara a gaban kotun Paris kan Yarima Muhammad bin Salman na Saudiya, yayin da ya kai wata ziyara birnin Paris da ke Faransa. Takardar ƙarar da suka shigar mai ɗauke da shafuka 42 na zargin Yariman da hannu a azabtarwa da ɓacewar Jamal Khashoggi, wanda daga baya wani jami'in Saudiyya ya hallaka a birnin Santambul a shekara ta 2018. Takardar ƙorafin dai na cewa kisan Khashoggi wani shiryayyen abu ne. Ganawar da Yarima Salman zai da shugaba Macron na Faransa a wannan Alhamis ɗin wani ƙoƙari ne na sake farfaɗo da ƙimarsa a idon duniya. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC. To masu sauraro, babban labarinmu dai shine na Kano da ke cewa kotu a can ta yanke hukuncin kisa kan wasu da ake zargi da kashe Hanifa. Za mu je kan labarin nan gaba a cikin shirin. Amma yanzu bari mu nufi Rasha, inda wani babban jami'in diflomasiyar Amurka ya ce gwamnatinsa ta yi wani tayi na maida wasu Amurka biyu gida da ake tsare da su a Rashar. Sakataren harkokin wajen Amurkar Antony Blinken ya ce zai bijiro da wannan batu a tattaunawar waya da ministan harkokin wajen Rasha a mako mai zuwa. Rahotanni a kafofin yada labaran Amurka na nuna cewa Rasha na da aniyar musanya tauraron wasan ƙwallo kwando da wani mai fasakorin makamai ɗan Rasha Victor Bout. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya tabbatar da ana ci gaba da tattaunawa, amma ya ce babu wata matsaya da aka cimma ya zuwa yanzu. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Moscow ta musanta cewa ta cimma yarjejeniya da Washington akan yiwuwar yin musayar fursunoni da ya shafi tauraruwar wasan ƙwallon kwando ta Amurka Brittney Griner da kuma tsohon sojan ruwan Amurka Paul Whelan. Akwai jita-jitar cewa za a yi musayar su ne da Victor Bout, wani mai safarar makamai ɗan ƙasar Rasha da ke zaman gidan kaso na dogon lokaci a Amurka. Matar Victor Bout, Alla, ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na ƙasar Rasha RIA Novosti cewa daga ita har mijin nata ba su da masaniya game da shirin musayar fursunonin. Yanzu haka mai safarar makaman da ake yi wa laƙabi da Merchant of Death yana zaman gidan kaso na shekaru 25 a Amurka kan tuhumarsa da aka yi na yunkurin sayar da makamai ga ƙungiyar 'yan ta'adda ta ƙasar Colombia don hallaka Amurkawa. Amma kuma kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce kawo ya zuwa yanzu babu wani batun yarjejeniya.
Первое, что нам известно, это то, что действительно появились такие сообщения.
Ya ce da farkon fari muna sane da cewa ko shakka babu irin waɗannan rahotanni da wasu sanarwa sun bayyana. Na biyu, muna kuma sane da cewa a lokacin da aka tattauna akan abubuwa irin haka, bayanai irin waɗannan ba su faru ba. Galibi akan sanar ne a lokacin da aka riga aka aiwatar da yarjejeniya. Na ukunsu kuma shine babu wata yarjejeniya har yanzu game da wannan batu.
Пока договоренностей в этой области нет.
Duk da ikirarin Mr. Blinken cewa zai yi magana da Mr. Lavrov, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Rasha ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na TASS na ƙasar Rasha cewa ba su da masaniya kan duk wani abu mai kama da wannan. Mr. Blinken da Sergei Lavrov ba su sake yin wata magana ba tun bayan fara yaƙin ƙasar Ukraine. Fadar White House da ma'aikatar harkokin cikin gida sun ƙi su yi cikakken bayani a ranar Laraba game da kulle yarjejeniyar. Jaridar New York Times ta bayar da rahoton cewa a watan da ya gabata ne Amurka ta yi wa ƙasar Rasha ta yin musayar Mr. Bout da Ms. Griner da Mr. Whelan, da kuma cewa shugaba Joe Biden ya amince da tayin.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. A Najeriya, gwamnatin jihar Nasarawa da makwabtaka da birnin tarayya Abuja ta ba da umarnin rufe makarantun ilimin boko da ke jihar. Ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin tabbatar da tsaron lafiyar ɗalibai da ke karatu a makarantun. Hajiya Fatu Sabo Jimeta ita ce kwamishinar ilimi ta jihar ta Nasarawa, kuma ta yi wa Raliya Zubairu ƙarin bayani ta waya.
To a gaskiya bayanan da masu ruwa da tsaki a harkar tsaro a jihar Nasarawa suka tattara